الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darasan da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Lahadi, ita ma rana ce da muke karatun Kur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Karatun da ya gabata mun sani a ƙarshen aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu At-Tauba. Yau za mu tashi a farkon aya ta 34, fadar Allah: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان. Allah ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, lalle da yawa daga cikin al-ahbar. Al-ahbar su ne maluma daga cikin Yahudawa. War ruhban su kuma mujtahidun nasara fil ibada, masu ibada a cikin, masu ƙoƙarin ibada cikin nasaru, su kuma su ne ar-ruhban. Allah ya ce to da yawa daga cikin al-ahbar war ruhban ɗin nan sun kasance la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, sun zamanto suna cin dukiyar mutane ne ta hanya ba na gaskiya ba, bil batil. Qila, malamai suka ce, innahum kanu ya'khuduna min amwali atba'ihim dara'iban wa furudan bismil kana'is wal bi'i wa ghairi dhalik. Malamai suka ce sun kasance suna karɓar dukiya daga mabiyan, kuma ana farlanta ma kowa dara'ib, shine kowa a yanka mai abin da zai bayar, wa furudan kuma wannan da wajibi ne sai ka bayar, haƙƙi ne. Amma suna haka ne bismil kana'is, da sunan taimako ne da za a kama kanisa ko kuma biya. Kanisa shine wurin da nasaru suke ibadarsu, albiya shi kuma wurin da Yahuda suke ibadarsu. Mimma yuhimunahum anna nafaqata fihi min ash-shar'i wa taqarrub ila Allah ta'ala. Suna yi ma mutanensu, mabiyansu, wahamin cewa ai bayar da dukiya na ibada ce da Allah ne ya shar'anta, kuma neman kusanci ne zuwa ga Allah. Wa hum khilal dhalika yahjibuna tilka al-amwal.
Tare da haka ya ce sun kasance idan aka kawo musu dukiya, shikenan sai su ɓoye wannan dukiya. Ba wai aikin kana'isan ba za su yi ko na biya, kansu ne suke ma. Waƙila, waɗansu malamai suka ce kanu ya'khuduna min ghallatihim wa amwalihim, sun kasance suna karɓa daga cikin hatta da amfanin gona, shine ghallat. Idan manoma ne sai ce to idan aka yi noma kaso kaza a ciki na kanisa ne ko na biya ne. A shar'anta ma kowa kuma sai ya kawo, a kawo kuma su ɗauke makansu. Wa amwalihim dara'ibun bismi himayati din, da sunan wannan yana cikin aikin addini na kariya addinin su, wal qiyam bi shar'i, kuma bin umarnin shari'a ne. Wa qila, wadansu malu suka ce kanu yashtaruna fil hukam kama yaf'aluhu al-yawma kathir min al-wulati wal hukam. Sun kasance kanu yartashuna, suna yin rashawa a cikin hukumci. Sun kasance sun yi nisa wajen karɓar rashawa, in dai khasatan waɗanda suke alkalai ne. Za ka iya ba da rashawa don ka kada abokin hamayyarka ko abokin husumarka. Suna karɓar rashawa. To wannan rashawan shine aka fasara cewa la yakuluna amwalan nas bil batil. Kamar yadda ya ce a yau ma za ka tarar da yawa daga cikin shugabanni ko kuma mahukumta suke aikatawa cin rashawa. Saboda haka ne annabi ya kausasa harshe akan cin rashawan, cewa ya yi tsinuwa, la'anallahu rashi wal murtashi. Annabi ce Allah ya tsine ma mai cin rashawa da mai badawa da mai karɓan gaba ɗaya. Wa qawluhu bil batil, mala ya ce fadar shi cewa la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, ya ce to yajma'u dhalika kulluhu, duk waɗannan barna da suke da ya shiga cikin batil. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yake cewa wal maqsud min ulama'i su'i wa ubad ad-dalal kama qala Sufyan bin Uyayna. Yace abun nufi a nan, ya ce su ne ana nufi da miyagun malamai da kuma ubadu dalal. Zaka ga akwai mutane da suke ƙoƙarin ibada amma kuma akan bata suke yi, saboda ba su yin abun akan ilimi. Kaga mutum ya nace da ibada, misali kamar ka ɗauki ahli tabligh, kaga mutum ya kwana masallaci, ya kwana yana sallah, ya kwana ko yana karatu, amma kuma akan bata ne. Menene ma'ana akan bata? Abin da yake nan babu dalili na shari'a akan shi. To su kuma nasaru sun kasance ibadarsu gaba dai suna bauta ma Allah ne akan bata, ba akan ilimi ba, akan jahilci. Shi ko addini bai yiwa ka bauta ma Allah bisa jahilci, dole bisa basira. Duk abin da zaka yi zama to kana da asali, kana da tushe daga annabi, daga alkur'ani. Duk abin da kenan bai zo daga tushe manzala ba, duk yanda abin kake jin nutsuwar shi ko kake ganin kyawun shi, to wannan abin kada ya rude ka, babu alheri cikin shi. Saboda duk abin da yake na alheri da karanta wa addini ne, annabi ya gama karantar ma al'ummar shi. Na'am, man fasada min ulama'ina kana fihi shabahun min al-yahud. Sufyan ibn Uyayna yake cewa saboda haka a cikin musulmi ma yau idan aka ga gashi malami ne amma tabi'un shi sun lalace, duk wani mugun abu sai ka ji an ce akwai shi a ciki, duk ɗabi'a mai muni ka ji an ce da shi ciki, ya ce to ya ɗauko ɗabi'ar Yahudawa. Don su Yahudawa suna da ilimin, sun karanta abin ne, kiyawa ne suka yi. Ƙarara suka fada ma Annabi Musa da cewa mai sami na wasai na mun ji amma mun ƙi. To duk abin da suke so sun sani ne, shi yasa sai su canza hukuncin Allah. Allah ya haramta musu cin riba, suka dinga cin riba. Allah ya haramta musu rashawa, suka dinga karɓar rashawa. Allah ya haramta musu ga suna abubuwa da dama wanda zaka je a Alkur'ani, amma sai ga sai su canza abu. Har ma bayan manzon Allah sallama ya zo a Attaura, duk mutumin da yake katangagge ne, ma'ana ya taba yin aure, ya zo ya fada alfasha na zina, hukuncin shi rajamu ne kamar yadda yake cikin Alkur'ani.
Amma da manzon Allah sai suka ce bari mu je mu gani, in mun samu sassabci a nashi sai mu kama nashi mu bar wannan. Amma da suka zo sai manzon Allah tare da sun ma canza wancan hukuncin fa, sai annabi ya ce to me a cikin littafin ku? Suka ce a mu wajen mu kawai idan mutum ya yi haka a samu a shafa mai bakar tukunya a fuskar shi, a yawo da shi bisa jaki ana ta bugun shi da takalma shi kenan. Annabi ya ce ba haka yake cikin Attaura, ku je ku zo min da Attaura. Yanzu ba hudin da ya zo da Attauran sai ya dora yatsa shi akan inda daidai ya magana rajamu. Sai manzo Allah ya ce ka gusa wannan yatsan naka a karanta. Saboda haka ɗabi'ar su ne, sun san abu ba sa aikata. To haka Sufyan ibn Uyayna yake cewa kenan haka a musulunci duk malami na musulmi wanda ya karatun addini baya aiki da shi, ya ce to ya kwaikwayi Yahudawa a cikin wannan ɗabi'a. Saboda haka ne sai ya zamanto uƙubar malami ta fi tsanani a cikin wuta. Uƙubar da za a yi ma malami saboda shi ya tsane ne yin aiki da shi. Sai ce wa man fasada min ubadina kana fi shubhun min nasara. Haka kuma a cikin mu musulmi duk mutumin da gashi mutum ne mai ƙoƙarin ibada amma kuma akan jahilci ne yake yi, ya ce to shi kuma wannan ya ce yayi koyi da Kiristoci, saboda su Allah ya ambace su ad-dallin domin suna bautar Allah ne akan jahilci. Saboda haka ibada dole sai da ilimi. Shi yasa malamai suke cewa mutum ya kudurta niyya neman ilimi yana da wahala. Yanzu da ka kudurta niyya Allah ya taimaka maka ka shiga neman ilimin, to neman ilimin kuma ya fi niyyan wahala. Da ka nemi ilimin kuma Allah ya baka ilimin sanin, to yanzu aiki da shi kuma ya fi neman ilimin wahala. Kana ƙara sa mataki ne kuma abubuwan yana ƙara wahala. Shi yasa zaka ga ya karanta komi amma bai aiki da duk abin da ya karanta, saboda aiki da abin kuma ya zama wahala. Na'am, sai Allah ya ce wa yasudduna an sabilillah. Bayan sun zamanto suna cin dukiyar mutane ba ta hanyar gaskiya ba, Allah ya ce kuma sun zamanto suna hana mutane bin hanyar Allah. Yamna'una ahla dinihim an dukhuli fi dinil Islam. Wanda ke akan addinin Kiristanci ko na Yahudanci sai kaga suna hana su su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali a cikin wannan littafan suna a Taurat da Injila akwai bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaskanta sifofin manzon Allah har da ma na sahabbai, amma kuma sai su hana mutane bin haka. Shi yasa annabi da ya tashi jarraba Yahudawa a lokacin da Abdullahi bin Salam ya musulunta, wanda a cikinsu malami ne, a cikinsu kuma babba ne mai daraja ne. Sai annabi bayan ya karɓi musuluncin sai shi yake ce ma manzo Allah, ka tambayi mutane na matsayina a wurinsu, saboda ya ce mutanenmu mutane ne masu ya sha'ani, sun san gaskiya ba sa bi. Bayan musulunta sai ya dan faki, sai ga Yahuda sun zo, sai manzo Allah ya ce wai Abdullahi bin Salam a cikin ku ya yake ne, me matsayin shi? Suka ce huwa khairuna wa ibn khairina, ai shi ne mafi alheri a cikinmu, dan mafi alheri a cikinmu. Ma'ana ba shi ba, har baban shi ma yana da wannan daraja. Sai annabi ya ce yanzu me za ku ce da a ce zai musulunta ya zo ya yi imani da ni? Suka ce abin da ba zai yiwu ba kenan. Sai ga Abdullahi bin Salam ya fito ya ce to ku shaida ni na yi imani da Allah da manzon shi. Kai tsaye suka juya suka ce manzo Allah ai dama ba mafi sharri a cikin mu kamar shi, ba shi ba har baban shi haka yake. Sai annabi ya ce subhanallah ma asra ma tataqallabun. Tsarki ya tabbata ga wani irin mutane da yanzu za ku canza abu, yanzu za ku faɗi abu kuma ku canza sun kuyen shi. To tabi'ar su kenan. Aka wannan kenan. Wannan aya dalilin akan cewa kada mutum ya raba da addinin Allah ya karɓi dukiyar mutane. Duk abin da ya zamanto Allah ya zargi Yahudawa ko Kiristoci a cikin Alkur'ani, To ishara ne ga mu ma musulmi kan mu ɗauko wannan ɗabi'a. Saboda haka ashe kada mutum ya mayar da addinin Allah wajen cin abincin shi. Kada mutum ya mayar da addinin Allah wurin cin abincin shi. Wannan sai ya hadu da fushin Allah. Allah ya ce, "Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda." Da waɗanda suke tara az-zahab, shine zinariya da kuma azurfa. Domin kudade na da duka daga dinar ne sai dirham. Dinar shine kuɗin zinariya, dirham kuma kuɗin azurfa. Suna tira su, suna tara su, kuma ba sa hudda musu zakka. Al-Imam at-Tabari yake cewa rahimahullah ta'ala, "Al-kanzu kullu shay'in majmu'un ba'duhu ila ba'din fi batni al-ardi aw kana ala dhahriha." Kanz ya ce shine duk abin da yake aka hada da juna, sawa'an a ƙarƙashin kasa aka binne shi ko a saman doron kasa yake. Sai ce wa khussa adh-dhahab wal fidda bil-dhikr, amma a cikin aya an keɓance cewa ana nufin zinariya ne da azurfa. So kada aka keɓance ambatonsu da cewa kanz, li'annahu mimma la yuttala alaihi, domin su abubuwa ne wanda yake ko mutum yana da su ba a iya sani. Kamar dukiya ne yanzu kenan, babu yadda za ka iya gane cewa wani yana da dukiya kaza in ba shi ya furta ba, saboda abu ne wanda yake ba a iya fayyace shi a fili ba, kowa ya gan shi. Na'am, sai ya ce, la yuttala alaihi bi khilafi sa'iril amwal. Ba kamar sauran dukiyoyin ba. Yanzu mutum yana da amfanin gona ko yana da bisashe, ai nan da nan za a san cewa wani mai dukiya ne. Amma in kuɗin ne tsaba gare shi ko zinariya ko tarin azurfa kenan, babu yadda za a iya gano shi, saboda sai ya tattale kayan shi ba tare da wani ya sani ba. Wannan hakan zai sa kenan wadda bai da manufa mai kyau, ko da abin da yake da shi na dukiyan ko na tarin zinariyan ya kai nisabin da ya kamata fudda zakka, sai mutum ya ki fuddawa. To duk dukiyan da ba fudda mai zakka ba shine sunan shi kanz. Wa ikhtalafa ulama sahabati fil murad bi hadha al kanz al madhmum. Sahabbai sun yi saɓani game da wannan kanz wanda yake abin zargi. Mecece wannan? Faqala al aktharun, da yawa daga cikin sahabbai suka ce, huwa al malu alladhi lam tu'adda zakatuhu, shine dukiyan da ba a ba da zakkar shi ba, ya zamanto kanz. Wa qala Umar ibn al-Khattab, Amirul Mu'minin Umar yake cewa, ma addaita zakatahu falaysa bikanz. Dukkan dukiyan da ka ba da zakkar shi, hakkin Allah ka hudda ciki, ya ce to wannan dukiyan bai ɗauki sunan kanz ba. Amma duk dukiyan da akwai hakkin Allah ciki, sunan shi kanz ne. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa fudda zakka a ciki. Wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, kuma ba sa ciyar da shi, ba sa sanya shi a hanya na ɗaukar kalmar Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce, ay yuriduna alladhina la yu'adduna zakata amwalihim, ana nufin waɗanda ba sa ba da zakar dukiyoyinsu, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba wanda yake mai tsanani. Yawma yuhma alaiha, ranar da wannan dukiyan da mutum ya tattala yake ba da zakkar shi, da shi ne za a yi mai azaba, amma yadda shi na wuta a hura shi, yuqadu alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jibahuhum, a mayar da shi tamkar dutsen guga, a dinga goge fuskokinsu, haka kuma a dinga goge gadon bayansu, ana gana musu wannan azaba. Wa khussat hadhihi al-amakin bil kay li'anna al-bakhila yara al-faqira qadiman fayaqtubu jabhatahu. Yace an ambaci wannan wuraren guda biyu a cikin ayin na cewa fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, goshinsu da kuma sashen jikinsu da bayansu. Yace domin na farko dai fuska shine inda mutumin da yake da shi in ya gamu da miskini ko talaka wanda ya san zai iya tambaye shi, sai ya ɗaure fuska. Saboda haka kenan wannan fuskan da yake ɗaure a fara gana mai azaba. Fa idza ja'ahu a'rada bi janbihi, idan ya karaso sai ga mutum ya juya, wannan juyan da zai kenan sashin jikin shi a gana mai azaba.
Fa idza talabahu fi ihsanin walla dhahrahu. Idan ya nemi a dan taimaka mishi, sai mai juya mai baya gaba dai ya hana. Ce to saboda haka kenan waɗannan gabobin nashi a cikin jikin shi za a gana mai azaba ta hanyar goga mishi wannan dukiyan nashi. Hadha ma kanaztum li anfusikum. Mala'iku su dinga cewa wannan shi ne dukiyan da kuka tara kuka ki ba da haƙƙin Allah ciki, yau gashi da shi ake gana muku azaba. Yuqalu lahum hadha ma kanastum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ai ku dandani azaba saboda wannan dukiyan da kuka tattala wanda kun ki ba da haƙƙin Allah a ciki. Haka idan mutum raƙumma ne gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in baya ba da zakkar dukiyar shi na raƙumma, ranar alkiyama sai an jera mai wannan raƙumman nashi gaba ɗai. Sa'an nan sai a yi umarni ga wannan raƙumma a ce su biyo ta kan wannan mai gidan nasu, su biyo ta kan mai shi, sai sun take shi gaba ɗaya, in 100 ne gaba ɗaya sun wuce, kuma a sake ba su umarni kuma su dawo. Annabi ya ce irin azaban da za a dinga gana mai kenan. Haka ma dukkan nau'in dukiyan da Allah ya ba mutum yake ba da zakar shi, kenan irin azaban da za a dinga gana mishi. Fa'ida kalkashin wannan aya sai mala ya ce an Thawban qala, an karbo daga Thawban radiyallahu anhu yake cewa lamma nazalat wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, qala, sai Thawban ya ce kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfari, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tahiya ta balaguro. Faqala ba'd ashabi, sai daga cikin sahabbai waɗansu suka ce unzilat fi dhahabi wal fidda, wannan aya ta sauka ne a cikin dukiyoyi guda biyu, zakka a cikin dukiyoyi guda biyu shine zinariya da azurfa. Sai suka ce law alimna ayyul mali khairin fanattakhidahu, inda mun san akwai wani dukiyar da ta zame ma mutum alheri wanda lahira ba zai samu matsala ba, yake da mun riƙe shi mun bar waɗannan. Annabi ya je su, faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ya ce musu afdaluhu, abin da ya fi wannan zama alheri ya fi zama falala a gare ku shine lisanun zakiran, mutum ya samu halshe mai yawan ambaton Allah, wa qalbun shakir, ya samu zuciya mai godiya zuwa ga Allah, wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala imanihi, ya samu mace mumina ta gari wanda za ta taimaka mishi akan bin Allah, wanda za ta taimaka mishi akan imani da Allah, akan bin Allah. Ko ka yi sanyi ita za ta falfado da kai. Annabi ce to waɗannan abubuwa su ne mafi alheri a gare ka kai musulmi. Abin da zai gyara ma gobe shine alherinka. Duk abin da zai ja ma matsala gobe alkiyama ka raba kaya da shi. In dukiya ne, idan daga cikin iyalanka ne, kaga wata tana ƙoƙarin raba ka da Allah, to ka raba kaya da ita yahi da ka biye mata ta raba ka da Allah. Saboda matsalar da mutum zai fuskanta gobe alkiyama ta hita duniya tsanani. Saboda haka ashe tsayuwarka gaban Allah ka kwashe lafiya yahi maka dukkan komai alheri. Yahi a ce dukiya ne ta halaka ka, yahi a ce matsayi ne ya kai ka ya baro ka, yahi a ce iyalanka ne suka kawar da kai daga barin hanya, ta ya zamanto alakar ka da Allah shine gyararre, to shine abin nema gare ka. Na'am, sai Allah ya ce inna iddata shuhur.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم المتقين.
Na'am, sai Allah ya ce inna iddata shuhur. Kafin mu je ga wannan, akwai wani hadisin da annabi yake bayani akan, ya ce zuwa ƙarshen duniya, daga cikin nau'in sana'an da ya kamata musulmi ya riƙe zai yi mishi lafiya. Annabi ce shine ɗayan ku, yake ga masahabai, ɗayan ku ya koma daji da zama ya dinga kiwon busashen shi, ta yi mishi lafiya. Saboda idan kana cikin birane, cuɗanyuwa da mutane, alaƙoƙi ga sunan kala daban-daban, ‘yan ma kasuwancin ne, mutum ba za ka iya kuskure ma wani abu ba. Duk yadda kika kana ƙoƙarin kiyaye, wani abu zai iya shigo maka da sauransu. Abu dai wanda yake mafi tsalin manzala ce shine mutum ya waye gari yana kiwon busashen shi, ya yi mishi lafiya. Saboda haka musulmi kullum ka dinga tahiya kana mai taka tsantsan, kamar yadda magabata suke cewa mi kullum tahiyar ka ka dinga jin cewa tamkar akwai ƙaya, ta yanda kenan in an ce da kai wannan hanyar da ka bi akwai ƙaya, ka ya hankali. Kaga babu zancen yawan waiwaye dama da hagu gare ka. Abin da za ka mai da hankali kai shine mi kai dai ka kiyaye ina ne za ka taka don ka fita lahiya. To wannan shine rayuwar duniya. Abubuwan da za su dinga fisgar ka na da yawa, fitintunun suna da yawa, fitina wannan ta jaka, Ubangiji ya tsayar da kai, wancan ya jaka, haka ne har ka je ka tsaya gaba ɗaya. Saboda haka kenan idan rayuwan kana ƙoƙarin aza shi bisa kan sikeli na mizani na musulunci, to sai ga Ubangiji subhanahu ta'ala zai taimake ka ka kare da wannan duniya lafiya. Amma matuƙar ba haka ba, lallai akwai matsaloli. Allah dai ya yi mana cikawa mai kyau. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi, lalle adadin watanni a wajen Allah. Ay inna iddata shuhuri, inna adada shuhuri inda Allah fi hukmillahi, a cikin shari'ar Allah, wa fi ma kataba fil lawhil mahfuz, haka kuma a cikin abin da ya rubuta cikin lawhil mahfuz, adadin watanni 12 shahara. Allah ya ce watanni ne ɗaya har guda 12, ala manazilil qamar, kuma wannan watannin suna tafiya ne a tsarin wata. Wannan shine tsarin musulunci. Tsarin musulunci shine daga fitowan wata jinjiri zuwa kenan ƙarshen shi, adadin kwana 29 zuwa 30. Falmu'tabir bihi ash-shuhurul qamariyya idh alaiha yaduru falakul ahkam shar'iyya. Yace abin da yake nufi shine hukumce hukumcen shari'a na tafiya ne akan tsarin watanni na musulunci. Me yake nufi a nan? Akwai abubuwan da musulunci zai ce da kai ana buƙatar wata kaza, wata 3, wata 4, ko waɗansu haddi, ko an tambo ka azumi da sauransu. To kada ka yi lissafi da watan da ba na musulmi ba, sai mutum ya yi lissafi da watanni na musulunci. A ce misali ka samu uzurin da baka yi Ramadan ba gaba ɗaya, to an yi sauran da za ka fara, ka fara daga bayyanar wata zuwa ƙarshe in kana son ka yi ta gaba ɗaya. Haka in misali abin da ya shafi kaman zihari ne, musulmi ne sai zihari ya same shi, yadda zai yi kenan, saboda lissafin ya zo ma daidai. Waɗannan su ne watannin da Allah yake so mutum ya aiki da shi. Haka idan za a saki mace misali, kenan mace sai ta yi ƙilgo da watanni na musulunci. Wa haka fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ai Allahul Mahfuz, yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranar da Allah halicci samai da kasai, wa ajra lailaha wa naharaha, a tun wannan lokacin Ubangiji ya tsara tafiyar dare da yini, wa qaddara awqataha, Ubangiji ya kaddara lokutan da suke a cikin wa'annan dare da yini, ala hadhihi shuhur, a cikin wannan watanni 12 shahran, wanda su ne guda 12. A cikin waɗannan 12 sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, watanni guda huɗu Waɗannan Allah ya ce watanni ne masu alfarma, masu daraja. Saboda alfarmarsu an hana a yi yaƙi a ciki. Saboda alfarmarsu an hana mutum ya saba ma Allah a ciki. Minha arba'atun hurum wa hiya Rajabun, shine daga ciki Rajab, kamar watan da muke ciki, wata ne mai albarka. Amma kuma an danganta ma wannan wata abubuwa masu tarin yawa waɗanda ba su da asali. Daga ciki duk wani azumin da aka danganta ma wannan wata ba ɗaya wanda ya inganta daga manzon Allah. Wannan shine abu na farko, saboda an jera watanni tun da azumi a cikin wannan wata tun daga farko har ƙarshe, aka suna mai cewa watan azumin tsahi. A ce dare na farko in kai ga ladashi, dare na kaza ga ladashi, duk azumin an jera mai kowane da ladashi. To wannan azumikan ba su inganta ba. Ko a ce Juma'a na kaza a cikin shi, ko na ƙarshe cikin shi, ko na farko a cikin, duka dai waɗannan ba su da inganci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan dama mutum ya ɗauko al'adar shi yana azumtar ranar Litinin, ranar Alhamis, ya ci gaba da yi. Wannan shi ba dan yana watan Rajab a sai ya ci gaba da yi, saboda ya yi haka nan a cikin sauran watanni. Ko wanda ya saba yi guda uku a cikin kowane wata, sai ya ci gaba da yi. Amma ya keɓance da bai yi ba dalilin wannan watan Rajab ya yi shi, to hadisan malamai sun ce duka babu wanda ya inganta daga Annabi. Abu na biyu wanda ake danganta ma wannan shine ake cewa an yi Isra'i da Mi'raji a cikin wannan wata. An yi Isra'i da Mi'raji a cikin wannan wata, to duka waɗannan ba su inganta ba kamar yadda malamai suka yi bayani. Allahu a'lam. Na'am. Allah ya ce minha arba'atun hurum, akwai Rajab a ciki, sai Zulqa'ida da Zulhijj da Muharram. Shi Rajab shi daban yake shi kadai, kamar yadda ya zo cikin hadisi Annabi ya ce wa Rajab Mudar, shi Rajab shi kadai ne. Amma su waɗancan ukun a haɗe suke da juna, Zulqa'ida, Zulhijj da kuma Muharram. To wannan watanni yanda aka hana yin abin da ba daidai ba ciki, to kuma ana son mutum ya aikata aiki alheri ciki saboda ƙarin lada da zai samu a ciki. Wa summiyat hurman li ziyadati hurmatiha wa tahrimil qitali fiha. Saboda alhurman da ke da shi, saboda haka sai aka haramta yin yaƙi ma a cikin wannan watanni. ذلك الدين القيم، أي هذا هو الشرع المستقيم من امتثال أمر الله فيما جعل من الأشهر الحرم. Wannan shine addini tsaye game da bin abin da Allah ya umarni da shi na bin tsarin waɗannan watannin da Allah shar'anta. Wal hadar biha ala ma sabaqa fi kitabillah, tare da mutum ya kiyaye irin abin da yake ciki wanda Allah ya hana aikata, irin su yaki da sauransu, fi kitabillahi ay lawhul mahfuz, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce waɗannan watanni na Muharram kada ku zalunci kanunku a ciki, ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama li'annaha akidun wa ablagh fil ismi min ghayriha. Kasancewar watanni ne masu alhurma, aikata laifi a ciki abin zai girma sosai. Aikata laifi a ciki zai girma saboda alhurman da watan yake da shi, wanda ba a cikin watan ba ma an hana ka kai musulmi ka aikata abin da yake ya saba ma shari'a. To a cikin waɗannan watannin abin zai kara ta'kidin haramcin abin. Wa qatilul mushrikina kafatan, Allah ya ce ku yaki mushrikai gaba ɗansu, kama yuqatilunakum kafa, kama yadda su ma suna ƙoƙarin su yake ku gaba ɗai. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani fa lalle Allah yana tare da bayin shi masu jin tsoron shi. Ma awliyaihi alladhina yakhshawnahu fi ada'i at-ta'ati wa ijtinabil muharramat. Allah yana tare da bayin shi masu jin tsoron shi wajen aikata abubuwan da yake na ibada da ya shar'anta musu, haka kuma waɗanda suke nisantar abubuwan da yake ya haramta musu. Na'am, sai Allah ce innaman nasi'u. Na'am.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, sai Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Allah ya ce jinkirta wata mai alfarma, ay ta'khiru hurmati shahri ila shahr, wanda tsari ne da su kafirai suke yi, tsari ne da kafirai suke yi ta yanda idan misali a cikin watan Rajab ya kama suna yaƙe-yaƙe, suka ga cewa kuma yaƙin nan bai kamata a tsaida shi ba, kuma sun san cewa wannan watan Rajab wata ne da Allah ya haramta a yaƙi a ciki, sai su ce to yanzu abin da za mu yi, aro za mu yi, mu are wannan wata na Rajab mun mai da shi daga cikin watanni wanda ya halitta a yaƙi, can baya za mu ba da wani wata a madadin shi. An gane? Sai a ce misali yanzu Sha'aban a ciki sai a daina yaƙi, ya zama to kambacin Rajab da aka yi yaƙi. To wannan kare da suke yi shine Allah ya ce shi ma wani ƙarin kafirci ne, saboda ba haka Allah ya tsara abun ba. Shi Allah so yake in ya ce a tsaya, a tsaya daga nan, ka a kawo gyaran fuska ciki. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr, ƙari ne cikin kafirci. Ziyadatun fil kufr li'annahu tahrimu ma ahalla Allah, saboda haramta abin da Allah ya halitta ne, ko kuwa tahlilu ma harrama Allah. Wani lokaci kuma su jinkirta, haka nan suke abubuwa yadda ransu yake so. Sai Allah ya ce a قال المفسرون كان العرب قبل أهل حروب وغارات. Su kabilun Laraba sun zama mutane masu yawan yaƙe-yaƙe. Wa gharat, mutane wanda kawai kuna zaune wani lokaci sai ku ji waɗansu sun auka muku da yaƙi. Wa kana alqitalu muharraman alaihim fil ashhur al hurum. A jahiliya ma sun san waɗannan watannin ba sa yaƙe-yaƙe a cikin shi. Amma fa iza ja'a shahrul haram, idan ko katari ya zo da cewa abin ya zo ga yaƙin za a yi kuma a cikin watan ɗaya daga cikin wannan watannin ne, wa hum muharibuna shaqqa alaihim tarkul muharaba, sai barin yaƙin sai abin ya musu wahala, fa yuhillunahu, kawai sai su halitta makansu, su ce to wannan wata da Allah haramta shi amma dai mu halitta makanmu za mu ci gaba da yaƙin. Wa yuharrimuna makanahu shahran akhar, sai su ɗauki cikin watannin wani wata a madadin shi, su ce to mun haramta wancan wata a madadin wannan watan da suka yaki a ciki. Ka annahum yastaqriduna hurmata shahri li shahri ghairihi, kamar suna aron alhurman da wannan wata yake da shi shahrul haram, sai su ara ma wani wata wanda shi wancan watan bai da wannan alhurma. Saboda haka kenan wa harramu fa rubbama ahallu al-muharram wa harramu safar. Wani lokaci sai ka same su shi Muharram yana da cikin ashhurul hurum, amma sai su halitta shi su yaƙi a ciki. Idan Safar wata mai bi mishi ya zo sai su ce shikenan an haramta yaƙi a ciki, hatta yakmala fil amil arba ashhur. Haka za su yi dai a cikin shekara su samu su dan daidaita su hudda dai wata 4 wanda babu yaƙi a ciki. Sun yi haka ne liyuwatu iddata ma harrama Allah, dan su yi daidai da iddan da Allah ya haramta na watanni guda hudun da aka haramta yin yaƙi a ciki. So a nasa tunanin tun da dai an samu hudda cikin watannin ba dole ba ne sai wa'annan da Allah ya ambata, shikenan ai sun biya bashi. Fa yuhillu ma harrama Allah, dalilin haka sai su halitta abin da Allah haramta. Abdullahi bin Abbas ce innahum ma ahallu shahra min al-haram illa harrama makanahu shahra min al-halal, wa lam yuharrimu shahra min al-halal illa ahallu makanahu shahran min al-haram. Haka duk lokacin da kenan suke da wannan tsarin da suke kenan, Ibn Abbas ya faɗi suna yi haka ne sai Allah ya zarge su da wannan abin da suke yi. Liwatu iddata ma harrama Allah, sai Allah ya ce fa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. An ƙawata musu mummuna aikin da suke yi ne, aka ƙawata musu suna gani kamar abin kirki ne suke yi. Wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala baya shiryar da bayi waɗanda suke kafirai ne.
Abdullahi ibn Abbas ya ce da ai zayyana lahum ash-shaytan hadha al-amr, shaytan ne ya tsara musu wannan. Ai dama abin da shaytan yake so kenan, don abin da Allah ya ce kai sai ya ƙoƙarin ya aza ka akasin abu, ko yayi ƙoƙarin ya sa maka ka kawo gyara a ciki. Misali, akwai abin da yau musulmi suna tasahul da shi, suna sakaki da shi, suna ganin ba komi ne ba, alhali ita shari'a bin ta ne ake yi ba tare da an mata gyara ba. Sai ka ga mutum Allah ya mai aihuwa, ya samu haifuwa ranar Alhamis ko ranar Juma'a, wasu ya ce a dan ya samu jama'a, dan ya dace da mutane da suna weekend ba su da aiki, wai sai ya ja suna ya kai shi ranar Asabar ko ranar Lahadi. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wa'annan abubuwa shari'a ne, kuma shari'a ita ta tsara kayanta. Shari'a ta tsara kayanta saboda uzurin da yake samu dan adam. Annabi ya rige ya fayyace cewa idan wannan sati da ya zo Allah bai mallaka maka abin da za ka yanka ba, ka bari sai idan sati ya sake kewa na biyu kenan. Da sati ya sake zuwa na biyu kenan, Allah bai hore maka ba dabban da za ka yanka. Annabi ya ce ka ƙara sati na uku. Da kai sati na uku ma Allah bai hore ba, annabi ya ce yanzu ko habu da take durar da ka samu ka yanka. Tsari ne da kwai na musulunci, ashe ba kawai kaifiya ka ba ne ko ka ga cewa ya dace da zamani ko alama. Musulunci ba ruwan shi da aikin gwamnatinka, ba ruwan shi da aikinka da kake yi ko tsarin gidanka, a'a, ko matarka ba ta da lahiya, wani ma sai ya ce wai tana likita, ya za a yi? Wannan yankan shari'a ne ce yau masabi'ihi, ranar da yaron nan zai ini na bakwai, to a ran nan sai a yanka wannan dabba. Ai ba dole ba ne sai an tauranci abinci, a dai yanka, yankan nan shine shari'a. In kana so naman ka doki ka raba shi, wannan shine. Ba dole ba ne a ce a'a sai an sako ta daga likita, to ba ta da lahiya ko kaza, a'a, ka bi tsarin shari'a, abin da shari'a ya karanta. Amma yau da yawa sai ga musulmi suna bi abubuwa a cikin jahilci da kuma me, da kuma shawarar mata. Domin sau da yawa duk wanda zai kama irin wannan, in ka bibi abin zaka ga shawara daga gida ya fito. Ita za ta ce to ni madan ce abokai na tun da dai kenan ba sun samu daman zuwa ba sai ranar weekend, da dai a dan ƙara kwana 2, wani ma sati 2 zai, kuma ba da wata larura ba. Saboda haka wannan kuskure. Mu bi tsari yadda shari'a ya zo, shine zaman lafiya mu. Kuma in mu yi hakan nan shine sai mu samu daidai, mu samu ladan da ya kamata mu samu. In Allah ya kaddara cewa abin da ya fara cikin wannan kwanakin ne weekend, shi kenan fa bi hawa ne ma. Idan ko ba shi ba kenan ka bi abin da shari'a ya ce. Amma abin mamaki, har ma a cikin Ahlus sunna zaga mutum ya zo irin wannan tambaya, ina iya in ƙara? Babu wani dalilin da za a baka cewa ka ƙara, saboda babu shi. Idan kana da uzuri, baka da abun yanka, wannan uzuri ne. Saboda kenan kada mutum garin neman gyaran ido ya rasa ido, gyaran gira ya rasa ido. Kuma duka ba don wani abu ne, mutane suna yi ne saboda nuna alfahari. Na tara jama'a, bari in je in yanka sa, irin bid'ar da aka fiddo yanzu. Abin da shari'a ya ce ba shi ba za a yi, wani abu ne daban za a yi. Na'am, sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Na'am.
Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah. Allah ya ce, malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi ithaqaltum min al-ard. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, me yake samun ku ne? Me yake faruwa da ku ne? Me ya same ku ne? Idan aka ce hayya mu je zuwa jihadi, Allah ya ce sai ku ƙara yin nauyi, ku zauna a ƙasa, kuna jan jiki. Me yasa, in ji Allah? Araditum bil hayati dunya min al akhirah ithaqaltum min al ardi athaqaltum ithaqaltum ila na'im al ard. Yanzu kuna ganin cewa ni'imar kasa, ni'ima ta duniya ta fiye muku bisa ga ni'imar da ake kira. Allah ya ce, araditum bil hayati dunya min al akhirah, kun yarda da rayuwar duniya ne, kun fifita rayuwar duniya akan na lahira? Ko me yasa idan ka ce ga aikin Allah, me yasa ake yin rauni, in ji Allah? Shin baka da yakinin cewa Allah zai baka ladan wannan aiki? Idan ka je jihadi, ɗayan biyu ne. Idan Allah bai kaddara mutuwarka ba, za ka dawo. Kana dawo, Allah ya gafarta maka. Kana dawowa za ka samu ganima. In ma babu ganima, ka dawo da gafara Allah, ka samu riba. Idan ko Allah ya kaddara mutuwarka kenan, kai mutuwar shahada. Babu ko mutuwan da yake da farla kamar mutuwar shahada. Shi yasa Khalid ibn al-Walid, duk wannan yaƙe-yaƙe da ya yi a musulunci, sai gashi yau ya dawo yana mutuwa a kan shimfiɗa shi. Shi ne ya ce kai la namat ainul jubana, ya ce Allah hana idanun matsorata barci. Inda a ce tahiya yaki shine mutuwa, ya ce da sai dai labarin. Ya ce babu wani mawƙifi mai wahala, ya ce face ina ciki. Ya ce kai na yi gurin in yi mutuwar shahada, amma Allah bai rubuta mini ba. Ya ce gani yau ina mutuwa bisa shimfiɗa kamar rakumi. Ya ce la namat ainul jumana, Allah hana idanun matsorata barci. Ita tsarin mutuwa ba yadda kike tsammani ne ba. Tana wa inda kike tsoro ba can ne Allah ya rubuta maka mutuwa. A duniya abubuwa na wanda yake na haɗari za a yi, sai ga Allah hudun mutum lahiya. Ka yi mamaki a ce jirgin sama ya haudo amma mutum ya fito da rai, sai ya yi shekaru bayan wannan haɗari lafiyar shi lau. Amma sai ka tare wata rana sai a ce da shi jiya dai tare mun tashi mun kwana nan, yanzu da sai bai tashi ba, saboda lokaci ya yi. Wani yake ba da labari cewa ƙasashe lokacin suna tafiya Libya ana zaman lafiya, ya ce magini ne, daga can sama bene ya faɗo, komai bai ba, suna cikin aiki. Yanzu da ya tashi ya sallaka kwalta, a lokacin mota ya bige shi ya mutu. Amma wancan fadowan Allah bai rubuta mai can ne ajalin yake ba. Saboda haka ashe kada mutum ya ji tsoron jihadi. Tabbas Allah dama ya yi jihadi ne saboda jarrabawa. Allah ya ce walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd walau sha Allahu maqtatalu. Inda Allah ya ga dama ba sai an yaƙi ba, zai ɗauka addini shi. Amma Allah ya haka ne saboda me? Saboda jarrabawa. A ga su wane ne za su riƙe, su wane ne za su naci su taimaka ma addinin Allah, su wane ne kuma za su yi rauni su kasa yi. To sai mai ƙarfin imani shine zai bi umarnin Allah. A tare da hakan kuma za ga sahabbai Allah ya jarrabe su irin jarrabawa masu nauyi, kuma suna cin jarrabawa. Misali a yaƙin Uhud, musulmi sun ji jiki, an kashe mutum 70 kuma an jima masu yawa. Tare da hakan ana dawowa Madina da kwana 3, annabi ya ce masahabbai Allah fa ya umarnin cewa mu fita, kuma Allah ya kawo dokan cewa wanda jiya ya dawo shi zai fita, ba mu son wani. Sahabbai suka ce wani bai iya tahiya saboda rauni, amma haka aka fita da shi saboda bin umarnin Allah.
Sai da suka fita wajen gari, Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Sai Allah ya ce jarraba shi dan mu ga wane ne zai yi naci ya fita, wane zai ce kuma haba mu da jiya muka dawo kuma. A ga musu maganganu na tashin hankali su ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. To babu yake, babu yaƙin da zaka ɗauki takobi ko ka ɗauki bindiga. Addini cikin laushi kake yin shi. Amma me muka yi na cewa ci gaban addinin Allah? Khasatan a yau sunnar manzala shine ba kuwa a duniya. Sunnar manzala ita ce ba kuwa. Menene gudunmuwata? Menene gudunmuwarka? Menene gudunmuwarmu? Kowa ya tambaye kan shi, me kai na ci gaban wannan sunnan annabi? A ban yi karatu ba, ba kai karatu ba, Allah ya baka matsayi. A wannan matsayin da Allah ya baka, me kai na ci gaban addinin Allah? Baka da matsayi, dukiya ne da kai. Wannan dukiyar da Allah ya baka, me kai na ci gaban addinin Allah? Kaya da karantarwar malaman da suke yi? Ka kai malami inda yake da bukatan karatu? Duka wannan kowa zai iya taimaka ma addinin Allah a janibin shi da abin da Allah ya bashi. A'a, baka da dukiya, baka da matsayi, amma kana da ra'ayi sadid, kana da ra'ayi mai kyau, ko kana da ƙarfin jiki da yanzu a ce za a yi aikin Allah kana kusa, ko duk babu ɗaya daga ciki, ba abin da ka yi a ciki. In ko babu ɗaya a ciki kenan kaga akwai matsala. Kamar yadda wani daga cikin magabata ya ga wani bawan Allah ya taimaka mishi, sai mutumin nan ya ji daɗin abin da ya mishi na taimakawa, sai ya zo mai da wani kyauta. Sai ce mishi, wanga kuma menene? Sai ce, a'a, na ji daɗi abin da kamin na kawo kyauta. Ya ce, ai duk lokacin da kaga kana cikin yanayin buƙata, dan uwanka musulmi ya zo ya taimaka maka kuma ka ya baka wani abu na kyauta ka karɓa, ya ce to kai arwala ka yi mai kabbara. Ya ce da shi da matacce duk ɗaya ne, bai da amfani. Ma'ana ba ka iya yi saboda Allah shine abin nufin shi, sai ka karɓi. Shi yasa Allah da ya tashi yaban ayar aljanna ya ce la yuriduna jaza'an, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard. A yau fa yaƙi tsakanin sunna ne da bid'a. Yadda a wancan zamani musulunci ne da kafirci, Allah ya ce kuma su ma kafiran ba zaune suke ba, yadda musulmi suke ba da gudunmuwarsu don musuluncin yado, su ma ba kwance suke ba. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum dammi liyasuddu an sabilillahi, sai Allah ya ce fa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. To a yau ma haka ne, gwagwarmaya ne tsakanin sunnan manzon Allah da bid'a da al'adu. Yau idan ka dubi duniya, duk wani mummuna aƙida yana fada ne da sunnan manzon Allah. Duk wata mummuna aƙida, shi'anci ne, yahudanci ne, kiristanci ne, a cikin ma wanda suke danganta kansu ga musulmin, ɗariku ne sauransu, dukkan su ga sun hada kai don su yaki wanda zai ce a bi sunnan manzon Allah. To kai da ka fahimci sunnan manzon Allah, wace gudunmuwa ka bayar don sunnan manzon Allah ta yadu? Amma sai ka tar da mutum gashi Allah ya yi mai taimako, baka ba Allah ko dala ba, baka nemi ma ko addu'a baka yi ba, Allah ne ganin damar shi ya shirya da kai, ya mai da kan musulmi kuma ya fahimtar da kai sunnan manzon Allah. Amma wani ya bayyana ma surar shi a sunnanci yana jin nauyi, yana kuma ya ce shi mabiyin sunna ne. Wani yanzu a gaban shi sai a yi ta bacin ahalin sunna, wai shi yana jin nauyi shi mai ya ce shi ma daga cikin su yake. Maimakon da a ce kai dan izala sai ka ci ni na wuce dama a ciki, uba ne a ciki. Ka nuna cewa kai a ciki na gaba gaba ne ma, da kai ne ake damawa. Amma sai ga mutum yana nokewa, ana zagin su mutanen ne kaza ne, kana nokewa. Ka tashi ka ta yi sunnan manzon Allah, ka ba da kariya. Shi wancan bai ji kuma yan kare bi da shi ba. Araditum bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Allah ya ce aiko idan za a kwatanta rayuwar duniya, jin daɗin duniya da na lahira, na duniya nan ɗan kaɗan ne.
Daga inda ciwo ya zo maka kamance ni'ima, daga inda wata jarraba ta zo maka kamance daɗin da ni'ima da ke ciki. Ashe ka tuna da ni'ima wanzazza wanda ba ta karewa, shine ni'imar lahira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma dunya fil akhirati illa kama yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fil yammi falyanzur bima tarja. Annabi ya ce duniyan nan fa misalinta kamar ɗayanku ya ɗauki yatsa shi manuniya ya soma a cikin teku ya zaro. Annabi ya ce me yake fito maka da shi? Damshi ne kawai, sai ɗan digon ruwa. Annabi ce to fa misalin duniya da lahira kenan fa. Abin da hannunka ya zo maka da shi ne shine duniya. Dadin da ke cikin duniya na abincin na menene, iyakar ta fa kenan. Tekun na gaba dai shine daɗin lahira, in ji manzon Allah. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wala khilafa anna hadhihi al-aya nazalat itaban ala takhalluf man takhallafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Al-Imam al-Qurtubi ya ce babu saɓani akan cewa wannan aya Allah ya saukar da shi ne game da waɗanda suka ƙi tafiya tare da manzo Allah wajen yaƙin Tabuk. Wa kanat sanata 9 min al-hijra, wanda kuma wannan yaki an yi shi ne bayan hijira da shekara 9, bayan an yi Fathu Makka a shekara 8, a shekara 9 aka yi wannan gazwatu Tabuk. Bayan shi da shekara 1 manzan Allah ya bar duniya. Allah ya ce illa tanfiru, idan ko har ba ku bi abin da Allah ya ce ba, ai illa takhruju ila al-jihad ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'adhibukum azaban alima. Allah ko zai muku azaba, azaba wanda yake mai tsanani. Idan har ba ku huta tare da manzon Allah ba, Allah zai muku azaba mai tsanani. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan azaba mai tsanani shine huwa hubusul matari anhum. Allah zai kame ruwan sama shi, ba sai ruwan sama ya sabka ba ku samu abinci, tsiron da zai fito Allah zai kame ruwan shi. Ibn al-Arabi ya ce fa in sahha dhalika anhu fa huwa a'lam min aina qalahu. Yace idan har wannan magana ya inganta daga Ibn Abbas shine ya faɗi, to lalle Ibn Abbas shine ya fi kowa sanin cewa tana yawan wannan magana ya same ta ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa illa fal azabul alim fi dunya bistila'i al aduwi wa bin nari fil akhirah. Amma wurare da yawa azaban da Allah in ya ambata cewa azaban duniya shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba kafirai dama su samu rinjaye akan musulmi ta hanyar gana musu azaba da kuma azaba na lahira. Wa yastabdil qauman ghayrakum, idan ba ku yi ba abin da Allah ya ce, Allah ya ce sai ya canza waɗansu mutane wanda ba ku ba. Wannan shine tsarin musulunci. Idan ba ka yi ba sai Allah ya kawo madadinka. Kuma kadiba ko da ma cikin tafiyar sunna, bari zancen abin da ya nesa can baya. Mutane da yawa an fara da su, wani ya zauna, wani ya ƙaura, wani ya ma fita sunan gaba ɗaya. To kana fita a ran nan wani zai shiga, ko kana taimako daga ran da kace kai ka daina, a ran nan Allah zai kawo wanda ya limka kai. Haka tsarin yake ta tafiya. Kana cewa ba ni, Allah zai canza wani. Shi yasa wani malami yake cewa Allah fa ya riga ya ɗauki alkawali, inna Allah yansuru dinahu bina wa bi ghairina. Allah ya ɗauki alkawalin zai taimaka ma addini, sawa'an mu mun ba da gudunmawa ko ba mu ba da ba. Sai ce to amma yana da kyau mu ba da namu gudunmuwa, mu ma mu yi abin da za a ce kenan a lokacin da karnin da muke rayuwa mun ba da wani gudunmuwa na taimako addini. Saboda Allah ya ce in tansurullah yansurkum wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. Allah ya ce kin aikin da Allah ya sa ku ba abin da za ku cutar da Allah, kanku ne ma za ku cutarwa. Idan Allah ya ce kai ka ki, Allah ya ce ba abin da ka cutar da shi, baka tauye Allah da komi ba. Dama Allah da zai ce bayan shi ku yi saboda jarrabawa ne, a ga wane ne zai bi umarni, wane ne zai noke, wane ne zai yi maganganu. Wani shi ko da yayin sai ya dinga maganganun da ba su dace ba. To duka dan Allah ya jarrabi imanin mutane ne. Amma ba dan shi ba Allah ya ga dama tun fil azal ya zamanto addinin musulunci shine sama, babu wani addini na zai iya takara da shi. Kuma ya zamanto tau'an wa karhan, ko anki ko an so, musulunci shine gaba. Amma sai Allah ya bar abin da tsari ta yanda saboda da wannan ne za a jarrabawa. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib.
Dan Allah ya tantance ina nagartattu, ina gurbatattu. Musulunci kullum yana tahiya ne tare da tankade rarere. Wanda dama ya shiga da manufa, to baro shi za a yi. Wanda dama manufar shi mu'adla ne, haka zai ta yi har ya koma ga Allah. Allah ya ba mu imani matabbaci. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Ubangiji subhanahu ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abana makaranta daidai, Allah ba mu lada shi, kura kura ma Allah gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله عليه.